Bin Hisham, ɗan uwan Amr bin Hisham, Abu Jahil, ai cewa ya ba abin da yake ki irin Sayyidina Rasulullah. Su ne wanda suka tura da shi da Safwan bin Umayya, su suka tura shaydanu Quraish ai can Madina ya je ya ta'addanci ga halar Hazrat Tahira. Suka ce za su biya mai bashi, za su ɗau nauyinsa, za su yi komai, za su yi mai ya je. Da ya je can, mai gida ya bashi labarin abin, an kamo shi, ya sa wa takobinsa guba, ya soke ta, zai je abin da zai yi. Aka kama shi, ya shigo garin. Annabi ya ce, a ku cika shi, ai aboki na ne, shigo shigo, ya aka yi? Ai zuwa ne akan yan uwana da aka kama, in jiya za a yi. Annabi ya ce, a kan me haka da kai? Ita kuma wannan wukar fa, ba kai da Safwan bin Umayya da Haris bin Hisham kuka yi alkawari, suka ɗauki nauyinka, za su biya ma bashi, za su ɗau nauyin matanka da iyalinka, ka zo kai ta'addanci gare ni ba, har guba ka saka a wannan wuƙar? Yace inna lil kawai zaro. Yace ko su ba su san nayi wannan ba, daga ni sai Allah da ya halicce ni ne wannan guba ta jikin wannan wuƙar, ba wani mahaluki da ya san me ne. Wallahi kai annabin Allah ne. Magan a haba da Allah, kaka shigar da mu wani topic. Haba da Allah, wace gaibu ana maganar Ahmadu? Menene gaibu ana maganar manzon Allah? Annabi ya ce mai, ga abin da kuka yi. Ya ce wallahi daga ni sai Allah, wallahi kai annabi ne, ba wanda ya kama wannan labarin. Dan haka maganar ta'addanci wa kai babu ita. Su kuma yanzu su jira komawa ta. Sunan shi daman shaidanu Quraish. Eh, shi sunan masanin hanya ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daji in aka bata ko in ana so a asar abu diddigi, shi ake nema. Fitinanne ne, mayaƙi ne na yanka shakku. Ya dawo tun daga kan faɗa ha'u maka kan dutsunan manka yake ta takobinsa, yana wasa ta akan dutse, yana ga fashe shaidanu Quraish ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safwan yana gida, aka ce ga shaidanu Quraish nan. Yace ku tsaya ku ji labari, ai kin gaya muku ne, ai zai zo wani labari mai daɗi. Ai sallallahu alaihi ya kawo sunan annabi, ya ce da sahabbansa magana ta ƙare, ai zance ya ƙare. Shaidanu Quraish na zuwa gaban sa, ya take takobi, yace zuwa ne in gaya maka ya Safwana, ni shaidanu Quraish amantu bi Muhammadin, na yi imani da shi, na yarda Allah ne ya aiko shi, na yarda manzo ne na Allah, kuma ni yanzu ɗaya ne daga cikin mabiyansa, kuma ni ba mai ɓoye musulunci na bane, ga na a tsakiyar Maka na musulunta, inda ɗan da uwa ce ta haife shi yanzu. Wannan shine sayyidina Rasulullah. To wannan Haris bin Hisham ɗin, lokacin da annabi ya shigo Maka, fatahu Maka, duk sai suka gudu, duk suka gudu saboda tsoron me zai faru. Sun san abin da suka aikata wa annabi. Annabi ya ba da rawaninsa bayan shi Safwan bin Umayya ya gudu. Annabi ya ba da rawaninsa, ya ce aje a nuna mai, a ce shi ne yake kiransa ya zo. Ba zai iya zuwa ba. Aka tafi da rawanin manzon Allah, ya gani, ya ce annabi ne yake kiranka, ka zo. Da ya zo wajen manzon Allah, annabi ya ba shi kyautar raƙumi, ya ba shi raƙumi 100. Ya ce na'am, nawa ne wannan? Ya ce eh, haka ne. Ya ƙara mai 100. Ya ce wai wannan ɗarin mata wace? Ya ce eh. Ya ce ga wata ɗarin can ma. Sai ya fita a guje, ya ce aslimu ya qaum, ya mutane na ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ta la yakhshal fa. Annabi yana kyautar da bai san me tsoron ya rasa ba. Duk ku zo ku musulunta.